Har ila yau mun yi nasarar harbe, ko in ce hallaka har lahira, masu sata da garkuwa da mutane kimanin su 40 a wannan lokaci, a inda muka daƙile wannan aika-aika nasu. Mun yi nasarar kama kimanin mutane 81 wayanda ake zargi ko da samun su da hannu a cikin aikata laifin satar shanu, satar dabbobi a wannan jiha tamu, kuma mun yi nasarar kuɓuto da kimanin dabbobi 2,081 wanda aka sace daga hannun masu shi, kuma alhamdulillah, cikin yardar Allah mun miƙa wa masu shi wayannan dukiyoyi nasu. Mun yi nasarar kama kimanin mutane 199 bisa ga samun su da hannu a cikin aikata laifin fashi da makami. Har ila yau mun yi nasarar kama kimanin mutane 100 wayanda aka same su da hannu a cikin aikata laifin fyaɗe da laifuka ire-iren su. Mun yi nasarar kama manya-manyan diloli, ko in ce masu ta'ammali da kuma sai da miyagun ƙwayoyi, kimanin su 23, kuma muka yi nasarar ƙwato wayannan miyagun ƙwayoyi da suke ta'ammali da shi kuma suke saidawa al'umma, kamar yadda za ku gani a nan gefe na. Har ila yau mun yi nasarar kama masu sata da ɓannata dukiyoyin al'umma da na gwamnati sama da mutum 32 a cikin wannan lokaci. Haka zalika mun yi nasarar kama ɓarayin mota kimanin su 89, inda muka yi nasarar samo motocin da suka sace da dama. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama sama da mutum 573 bisa ga samun su da hannu a cikin aikata laifuffuka daban-daban wayanda ban ambata ba a nan sama. Kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar tamu ta samu shine rundunar ta yi nasarar wato ƙwato bindiga ƙirar AK-47 kimanin guda bakwai. Mun samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar gida, wato locally made, kimanin guda 13 kamar yadda kuke gani, da kuma wato gajeren bindiga, ko in ce pump action kamar yadda ake kiranta a turanci, guda ɗaya. Mun yi nasarar samun wato kwansan da ake sa harsasan bindiga, wato magazine na AK-47, kimanin guda 17. Mun yi nasarar ƙwato harsashin bindiga ƙirar AK-47 guda 700, ko in ce sama da 740, wanda shi ma za ku gani a nan gurin kamar yadda muka nuna, da kubuto da, ko in ce da ƙwato motocin sata kimanin guda 10, da kuma tabar wiwi, miyagun ƙwayoyi daban-daban, ciki har da kakin soji da na 'yan sanda wanda ɓata gari ke amfani da shi wurin aikata ayyukan ta'addanci daban-daban, duka a cikin wannan shekara ta 2024 da ta gabata, kamar yadda za ku gani a nan kusa. Ina amfani da wannan dama domin in miƙa saƙon jinjina da godiya ga abokanan aikinmu, wato manema labarai, ko in ce 'yan jarida, bisa ga irin hazaƙa da ƙwazo, goyon baya da jajircewa da suka yi wurin bayyana wa al'umma irin namijin ƙoƙari da wannan runduna tamu take yi da ma sauran jami'an tsaro a faɗin wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Tabbas mun kasance masu godiya, kuma muna fatan wannan alaƙa tamu mai kyau za ta ci gaba. Har ila yau ina ƙara miƙa saƙon godiyarmu ga ɗaukakin al'ummar jihar Katsina da ma na Najeriya baki ɗaya bisa ga irin gudunmawa da goyon baya da suke ba wa jami'an tsaro, musamman na rundunar 'yan sanda a duk inda suke, kuma muna fatan a wannan alaƙa tamu za ta ci gaba a zuwa gaba. Mun gode.